Malamai din abin da ya sa wani lokacin idan hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim ba sai ya yi magana akan ainihin cewa juz'i na kaza ba, saboda kusan al'ada ta Ahlus sunna, duk garin da ka sani na Ahlus sunna ana karanta Bukhari. Saboda haka sai Bukhari ya zama kamar ruwan dare. In an ce a Bukhari ba sai an ce maka shafi kaza ba, ana ga kamar kowa ma ya san Bukhari ai. Amma sauran tafai sai ka ji an ce juz'i kaza shafi na kaza. To nadira wani lokacin sai ka ji an ce a cikin Muslim din shafi kaza juz'i kaza, ko a cikin Bukhari din. Mun fahimci wannan ko? Amma ka'ida kuma ta ilimi, duk sanda hadisi ya zo cikin Bukhari ko Muslim ba sai an ce ya inganta ba, ingantacce ne. Wannan ita ce aqidar mu gurin Ahlus sunna da sauran jama'an musulmi tun daga farkon mu har duniya ta tashi, aqidar mu kenan. Akan haka Abdullahi Gwandu ya ce sahihuhu ba'da al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi al-mu'awwalu kitabu sayyidil wara wadhabu anhu bima yaquluhu al-kazzabu, anhu bima yaquluhu al-kazzabu. Ma'ana bayan al-Qur'ani littafi mafi inganci a wurin mu Ahlus sunna shine sahih al-Bukhari. Ya za ka gane Bukhari sahihi ne? Sai ka je ka yi karatu a wurin malaman hadisi waɗanda suka san hadisi. Dan ka tsaya kana karanta mujalla ta yan iska, ka zo ka ce ai kaga wani hadisi cikin Bukhari an tambayi Abu Huraira daga manzon Allah ka je ya ce a'a ni ma dai ba daga manzon Allah na ji ba, sai ka ce to ai gashi ƙarya yayi. Baka san karatu na ilimi na mustalahil hadis ba ne. Da ka san karatu na ilimi na mustalahil hadis sai ka ce ai wannan mursalus sahabi kenan. Ma'ana in aka tambayi sahabin annabi sami'ta min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah ka ji wannan, sai ya ce a'a, ba a cewa ƙarya ne, ba a cewa kuskure ne, sai a ce mursalus sahabi kenan. Ma'ana saboda wannan ma yana nuna sahabi din yana da amana ƙwarai. Dan me in ya ce daga manzon Allah ya ji, kowa zai yarda tunda shi sahabi ne. Amma sai ya ce a'a ba daga manzon Allah na ji, ma'ana na ji ne daga wurin dan uwana sahabi. Shine mursalus sahabi kenan. Marasilus sahaba kulluha maqbula. Musamman yara cikin sahabbai da waɗanda suka musulunta daga baya baya, an yi wasu abubuwa a farkon musulunci ko ba su da wayo ko kuma suna can suna kafirci ba su musulunta ba. Yanzu da suka zo manzo Allah bai maimaita wannan hadisin ba, sai ka ji sai wani sahabi ya gaya maka, sai ka ji ya zama yaya kenan, mursalus sahabiyyin. Saboda haka kamar Aisha ta ba mu labarin Isra'i da Mi'raji, sanda aka yi Isra'i da Mi'raji Aisha shekara ta nawa a duniya? Ta wuce shekara 3 ne tana can tana wasan kasa. Dan shekara 3 zai iya ba da labarin abin da aka yi aka je saman bakwai? Kama da ta zo ta ba da labari taryan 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 taryan, sai a ce mursalu sahabiyin kenan, ko dai ya zama manzon Allah ya gaya mata sallallahu alaihi wa sallama, ko ubanta Abubakar, ko uwarta Ummu Ruman. Don Aisha cewa ce lam aqil abwaya illa wa huma yadinani din.
Ko kai ka zo da wannan material ɗin?
Tace tashi kawai ne na ga iyayena, uwata da ubana suna yin addinin musulunci. Saboda haka da iyayenta aka fara addinin. In ta zo ta ba da labarin abin da ya faru farkon musulunci sai a ce mursalu sahabiyin kenan. An fahimci wannan jama'a? To shin waɗannan da suka zo suna tuhumar sahihul Bukhari ina suka yi karatun ilimi na musalal hadis? Waye malamin su? Waye karantar da su? Yaushe zaka iya tuhumar sahihul Bukhari, Imam Bukhari? Malaman duniya da ƴan shi'an da Ahlus sunna kowa ya haƙura fa. Sai kai yanzu guntu da kai da mujalla a hannu da jar hula shikenan zaka ce zaka soki sahihul Bukhari. Ai mun ga hadisi a Bukhari, ai an tambayi Abu Hurairah ya ce ba daga manzon Allah ya ji ba, ma'ana ƙarya yake kenan. Ma'ana zalika mablagh min al-ilm, kai iyaka ilimin ka kenan, kuma sai ka soki sahih Bukhari, ko kuma ka je wani dan iska kawai ya saka maka aqida akan Bukhari, kuma kai da ya ce maka Bukhari ba sahihi ba ne, ya karantar da kai littafin Alkafi mana in zai iya. Ma'ana kai ya raba ka da sahih Bukhari kuma bai kawo maka wani ba. Dan Allah wannan ba ana nufin a komar da mutane su zama tantagare kafirai ba kenan nan gaba? Ana ta tarbiyyar samari akan Bukhari, Muslim, sauran tafan hadisai ɗin nan duk baki ɗaya ana saka musu shakka a ciki, ana saka musu shakka a cikin Alqur'ani, ana saka musu shakka game da sahabban manzon Allah, kuma ba a kawo musu wani madadin wannan ba. Ma'ana ka ƙwace abin da ke hannun mutum kuma baka bashi wani ba, kuma abin nan sai da shi zai rayu. Wannan irin zalunci kenan wannan. Wannan ba fandisho ba ne na mutane su zawo suna yin kafirci kuma? Allah ya shiryar da mu.